So in ɗan mana kaɗan kuma na tsoratarwa ne gaskiyar lamari. Lallai duniya gaskiyar lamari ta kusa zuwa ƙarshenta. Akwai 'yan scientists abinda suka binciko a yanzu, suka nuna wannan ƙwallon duniyar da muke cikinta, ƙwallon duniya da muke cikinta, wato akwai kamar ƙwai ne, kamar ƙwai in ka dafa shi, wannan cikin za ga wannan koren shi ma a mulmule a tsakiyar wannan kwan. To yanzu sai suka gano, suka auna, suka gano kamar wannan farin abun na kwan yanzu shi kaɗai yake juyawa, wancan ƙwallon na ciki bai juyawa. Suke cewa akwai adadin da zai yi shi wannan ɗin mai juyawa, tunda wancan ya daina juyawa, aikinsa ya ƙare kenan. To akwai lokacin da zai zo komai zai koma amfani da mai reverse, komai zai amfani da mai reverse. Wace alama ce suka binciko kenan? Alamar mai hudowar rana ta yamma. Kuma suka ce wannan binciken ba wai ba ana ta a'a, bincike ne ingantacce. Wannan abin na tsakiyar duniya ya riga ya samu rauni, bai juyawa yanzu. Nan gaba yanzu, mana shekaru kaɗan watakila, ko kuma wasu 'yan lokuta kaɗan, duniyar za ta koma ta juya a baibaye. Tana juyawa a baibaye. Yanzu misali ba rana ta faɗa ba, to idan duniya tana juya a haka ko, sosai in ta juya sai ga rana ta nan ko, to in ta koma haka tana juyawa sai kuma rana ta haka. To me yake nufi da kenan? Me suka gano? Kaga su fa shirmen su shirmen banza ne fa a wurin su. Su suna ganin wani time ne wannan, wani abu ne daban shi ma. Ba sani ba a musulunci tuntuni akwai shi. Tuntuni Allah ta'ala ya riga ya mana bayani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya mana bayani akan wato idan ƙarshen duniya ta kusa, lalle rana za ta hudo daga yamma. Ba wai duniyar ta ƙare ba, ba tashin kiyama za a yi ba, a'a. Idan rana ta hudo daga yamma, to za ta koma kuma tana hudowa daga gabas ɗinta normal. Amma dai me daga wannan lokacin ko ka aikin lada ba za a karɓa ba, ko ka aikin zunubi aikin banza ne duka. Za ga mutane gaba ɗaya sun zama masu zunubi. So a nan ne za ka tambaye su, wai kun san me la ilaha illallah? Sai dai ka ji wasu tsofaffi suna cewa mun ji kakanninmu suna cewa la ilaha illallah, amma su fa me ba san ta ba, sallah ba san ta ba, addini ba san shi ba, komai ba san shi ba. To kaga sun hango wannan zamanin yana zuwa. Da haka mu musulmai har kullum kowa ya rinka zama akan imaninsa, ka yawaita aikata ayyukan alkhairi, don wallahi wannan abin ba a san lokacin da zai zo ba. La ta'atikum illa bagta, haka Allah ta'ala ce, tashin kiyama ba ta zuwa face bagta, ba ku sani ba, ku taɓa tsammani ba, kawai sai ka je ta kawai. Domin ka kalli yadda duniya take tafiya, ka kalli wannan social media, yadda komai aka kafurtar da shi, aka fasikantar da komai, fasikai sun yi yawa a ko'ina, a sarari ne, a gida ne, a abin nan, a media ne, a ko'ina fasikanci ya bayyana. Zahara al-fasadu fil barri wal bahr, fasadi ya bayyana a ko'ina, a sarari ne, a cikin ruwa ne. Allah ce bima kasabat aidin nas, saboda abin da hannayen mutane suke aikatawa shi jawo musu duka wannan abubuwa suke bayyana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala kare mana imanin mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala sa mu cika da imani. Idan wannan abin zai riske mu, ya Allah muna roƙonka, Allah ka ɗauki rayukanmu kafin wannan lokacin. Ya Allah ka ɗauki rayukanmu kafin wannan lokacin. Allah muna roƙonka zuriyar da za mu haifa su ma, ya Allah ka tsare su daga wannan zamanin. Ya Allah muna roƙonka marasa lafiya wanda suke gida ko a asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah muna roƙon ƙara mana lafiya. Ya Allah wannan canji da aka ɗaga, ya Allah ka sa ya zama alkhairi ya rabbal alamin. Ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram ya qadir ya muqtadir ya aziz ya karim ya Rahman ya rahim ya Allah.
Ya Rabbal alamin, Allah ka sanya ya zama alkhairi. Allah ka sassauta mana rayuwar mu a cikin wannan kwanaki guda 10 da aka kara. Ya Rabbal alamin. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.